أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 25 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1445, 4 ga watan 4 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ba mu ikon faɗan daidai da yin amfani da daidai, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma muna daɗa sanar da yan uwa cewa insha Allah gobe Juma'a za mu rufe tafsir na Ramadan da muke yi a wannan wata mai albarka, sai wani shekara in Allah ya kai mu, sai kuma sauran karatuttukan da muke yi bayan watan Ramadan, yanda za mu ɗaura shi mu ci gaba da yi daga yanda muka tsaya. Saboda haka muna gayyatar kowa da kowa a Allah Ubangiji ya kai mu da rai da lafiya. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul An'am. Mun karanta aya biyu daga cikin Suratul An'am. Huwa allazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun. Allah shine ya halice ku min tinin, ya halice ku daga tabo, ma'ana ya halice Annabi Adam kenan. Kuma da kuka zamo ƴaƴan Annabi Adam gaba ɗayan ku sai kuka biyo babanku Annabi Adam. Sabila da kowane far'i yana komawa ne zuwa ga asalinsa. To tunda asalin Adamu ɗin ne, to mu ma abin da zai ɗauke mu shine tabo ɗin gabaki ɗayan mu. Huwa allazi khalaqakum min dinin, ya halice ku daga tabo. Mun yi bayani a karatun jiya cewa bayan Allah Ubangiji ya zuba halittan Adam alaihi salam, an hura ma Annabi Adam alaihi salam rai, Allah sai ya yi nufin ya karrama Annabi Adam, sai ya ce mala'iku su masa sujuda. Shine wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al kafirin. Allah ya ce ayi sujada ma Adam, aka masa sujuda na girmamawa, sai shedan yake. Daga ƙarshe shedan yayi ta bibiyan hanyoyin da zai fitar da Adamu daga aljanna, har ya zo ya kimtsa ma Annabi Adamu da matansa su ci wani ɗan itacen da Allah Ubangiji ya hane su, ya ce musu kar su ci wannan ɗan itacen. Ya ce musu wannan ɗan itace ɗan itace ne na hal adullukum ala shajarati khuldin ko wa mulkin la yabla, ba zan muku nuni da bishiya na mulki da kuma dawwama a aljanna wanda mutum ba zai taba fita a aljanna ba. Ai Allah bai ce kar ku ci ba sabila da abin da yasa Allah ya ce kar ku ci sabila da Allah yana son ya fitar da ku ne, amma in kuka ci to za ku dawwama a aljanna. Sai ya masa waswasi, ya koma ya samu matansa, ita ma ya mata waswasi, Hawwa. Hawwa'u ita ma ta yi ta kimtsa ma Annabi Adam, sai aka zo har Annabi Adam suka ci wannan ɗan itacen. Sai Allah Ubangiji ya saukar da su, kul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah sai ce to ku sauko ƙasa gaba ɗayan ku, da Adamu din da Hawwa'u din da shedan din, sai aka ce to ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Da kai Adamu da shedan kun zama abokan gaba. Annabi Adamu dai da ya zo duniya ya shekara 967 ne, aka wasu asar aka faɗa ya shekara 967. Ya haifi ‘ya'yaye guda 40, tagwaye ake haifansu, amma A ciki 20 kenan, an haifa masa so 20, tagwaye tagwaye. Kaga idan an hada 20 sau biyu zai zama nawa? 40. Na ƙarshe kuma sai aka haifo mutum ɗaya, shine Shisu alaihi salam, wanda aka ce an haifo Shisu alaihi salam shi ɗaya sabila da ishara zuwa ga abinda Allah Ubangiji zai koyi a cikin wato nasaban annabi Shisu na annabta da kuma alkhairi wanda zai dawwama. To aka ce Annabi Adamu kafin ya koma zuwa ga Allah sai da ya ga zuri'ansa sun kai kimanin mutum 40,000, saboda dama ana aihuwan bibbiyu ne. Allah kuma ya yi umarni cewa bibbiyun nan in an haifa suna auren junansu, mace da namiji. Daga baya kuma Allah sai ya ce to a canja, na gaba ya auri macen na baya, na baya ya auri macen na gaba, ko makamancin haka. Dalilin haka ne aka samu saɓani tsakanin Qabil da Habil, wanda muka karanta a cikin suratul Nisa'i, yanda Qabil ya kashe dan uwansa Habil saboda mace. To Allah Ubangiji dai da ya halicci Annabi Adamu alaihi salam, Allah Ubangiji ya halicce shi da tabo, sannan kuma ‘ya'yan Annabi Adamu alaihi salam dukansu suna bibiyan Annabi Adamu ne alaihi salam. Idan ba mu manta ba, akwai ayan da Allah Ubangiji yake cewa walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata izaman fakasawna al-izama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Aka ce wannan aya, lokacin da Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya ma Annabi Muhammad, wato wannan ayan ya faɗi arrangement na yadda aka tsara ɗan adam ne ga baki ɗayansa da matakan da ɗan adam ya biyo. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, matakin farko kenan, min sulalatin min tin, taɓo wanda aka jiƙa shi da ruwa. Shine dai hadisin manzon Allah a hadisin Jabir ibn Abdullah da yake ce kuntu nabiyyan wa Adamu munjadilun fi tinatihi, tabo aka jika shi da ruwa. Summa ja'alna an-nutfata 'alaqatan, sai muka saka wannan maniyi din ya zamanto, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, sai muka mayar da wannan tabon ya zamanto maniyi fi qararin makin, a wani waje wanda aka kyautata shi mai ƙarfi, shine wannan ma'aifan. Kaga farkon halitta Adamu an halicce shi daga tabo, sauran halittu kuma sai suka biyo bayan wannan shirin da Allah ya yi na an mayar da wannan nutfa din ya zauna a cikin ƙararin makin, wani waje mai ƙarfi da Allah Ubangiji ya kyautata shi, shine mahaifa. Summa khalaqna an-nutfata 'alaqatan, sannan muka halicci mani ya zamanto mene? Ya zamanto gudan jini. Fa khalaqna al'alaqata mudghatan, sai muka halicci wannan gudan jinin ya zamanto gudan tsoka. Fa khalaqna al-mudghata izaman, wannan tsokan sai muka halitta kasusuwa, wanda wannan tsokan wato Allah ya halicci kasusuwa wanda su ne da su haɗa mafasil na mutum. Summa kasaunal fa kasaunal izama lahman, sai kuma kasusuwan muka rufe su da nama. Summa ansha'nahu khalqan akar, sai muka farar da shi wani halitta daban wanda ya zo duniya. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarkan Allah, buwayan Allah, girman Allah ya isa, wanda shine mafi kyautata halitta na halittunsa gabaki ɗaya. Wanda aka ce lokacin da aka saukar da wannan ayan, sahabin da yake rubuta wannan aya, bayan annabi ya gama karanta aya, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma ja'alna an-nutfata 'alaqatan faja'alna al-'alaqata mudghatan fa khalaqnal ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مدغة فخلقنا المدغة عزاما فكسونا الإزام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. من زن الله دي زو gurin sai yayi shiru, sai Sayyidina Umar ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Sai Annabi Muhammadu ya ce ma mai rubutawan, ka rubuta wannan aya. Sai ce, ai wannan Umaru ne ya faɗa, ai yaya za a rubuta shi cikin abin da aka maka wahayi? Annabi sai ce, ai shi ɗin ma wahayin ne. To aka ce dalilin wannan ya yi ridda, ya ce shi babu yadda za a yi ya gamsu da cewa abun ma ya zama haɗa-haɗa kenan. Wannan kuma wani abu ne Allah ya kimtsa masa Sayyidina Umar daga cikin abin da yake turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda har an ce akwai hadisin da manzon Allah yake cewa akwai almuhaddasun a cikin wannan al'umma, daga cikin su akwai Sayyidina Umar. Ma'ana Allah Ubangiji yakan sanar da shi wani abu wanda in ya faɗi wannan abun, abun kuma sai ya zamo ya tabbata kamar yadda ya faɗa. An gane ba? To Allah Ubangiji ya ce huwa allazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala, shi ya halice ku daga maniyi, sannan ya hukunta mutuwa ko ya hukunta zaman da za ku yi a duniya. Wa ajalun musamman, Allah Ubangiji kuma ya hukunta wani lokaci na daban na ajali na tashi daga kaburbura. Summa antum tamtarun, amma gashi ku kuna shakka, kuna kokwanton cewa kaman idan kun mutu ba za a tashe ku ba. Na'am.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وهو الله، Allah shine abin bauta, fi samawat, a cikin sammai gabaki ɗaya, gaba ɗaya ma Allah ake bautawa. Wa fil ardi, haka a cikin ƙasa Allah shine abin bauta. Ya'lamu sirrakum, shine ya san, Allah ya san sirrinku, abin da yake koyi, wa jahrakum, kuma Allah ya san abin da ke bayyane, wa ya'lamu ma taksibun, kuma Allah Ubangiji ya san abin da kuke aikatawa, ko kyakkyawa ko mummuna. Wa huwa Allahu fis samawat, Allah Ubangiji shine wanda ake bauta masa a sama. Mun ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ya ce da yayi mi'raji ya tarar da wani ɗaki ana kiran shi Baitul Ma'mur, da mala'iku suke shiga kullum, mala'ika 70,000 suna shiga, kuma in sun shiga ba za su fito ba har abada, suna bautan Allah. Wa huwa Allahu fis samawat, shine abin bauta a sammai, wa fil ardi, haka a ƙasa. Allah Ubangiji shine abin bauta da gaskiya. Duk wanda aka bauta masa wanda ba Allah ba, to wannan ya zama ɗagutu, ya zama dodo. Amma abin bauta da gaskiya shine Allah a sammai da ƙasai. Duk halittun Allah suna tasbihi ma Allah, suna bauta ma Allah, kuma sun kaskantar da kai ga Allah. Shaidanin mutum da aljani su ne kaɗai suke da taurin kai, wanda Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha fa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Wannan amanan an kai shi ga duwatsu da sammai da gassai, kowanne bai iya ɗauka ba, amma mutum shi ya ɗauka, amma sai ya zamanto mai yawan zalunci kuma mai yawan jahilci. Allah ya ɗauki alkawari da ‘ya'yan annabi Adam tun suna cikin zarra, tun a zarra Allah ya ɗauki alkawari da su. Alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Aka ce manzon Allah shi ya fara cewa bala a wannan alamin na zarra. Annabawa suka amsa suka ce bala anta rabbuna. Sauran halittu suka amsa suka ce bala anta rabbuna. Dan haka kowane halitta da yake ƙasa ya ɗauki alkawari ma Allah a zarra kan cewa zai kaɗaita Allah kuma zai bauta ma Allah, ba zai yi ma Allah shirka ba. Amma innahu kana zaluman jahula. Bayan ya ɗauki wannan alkawarin da aka saukar da ruhi cikin gangan jiki, ruhi ya ɗeba kewa da gangan jiki, to a lokacin sai ya mance da wannan alkawarin na Allah, ya mance da alkawarin da ya ɗauka ma Allah. Sai Allah Ubangiji ya sake turo annabawa domin su tuna wa mutum da wannan alkawura, ga alkawarin da ka ɗauka da Allah.
Allah Ubangiji shine abin bauta shi kadai. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ku bauta ma Allah wanda ya halicce ku da ku da wanda suke gabaninku, domin shine zai sa ku ji tsoron Allah. Bauta ma Allah shi zai sa ku ji tsoron Allah. Allazi ja'ala lakum al-arda firashan, shine ya shimfiɗa ƙasa, la tara fiha iwajan wala amta. Was samaa bina'an, shine ya gina sama kuma bi ghairi amadin tarawna, kuma shine ya halitta muku, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i, sannan ya daidaita ila as-sama'i, bai ce ala as-sama'i ba, fasawwahunna, Allah ya daidaitar da su sab'a samawatin, sammai guda bakwai. Dan haka aka ce Allah da zai yi halitta ya haɗa ɗabakan halitta ne mataki-mataki. Matakin farko na halittan Allah shine ya halicci ƙasa a kwana nawa? A kwana 4. Sai ya halicci sama a kwana nawa? A kwana 2. Sai ya halicci al'arshu a kwana nawa? A kwana 1. Amma duka cikin waɗannan awalin ɗin, wannan duniyoyin, duniyan ƙasa, wannan ƙwallo na ƙasa ita ce mafi kashi, ita ce ‘yar ƙarama. Don Allah ya nuna maka aikin da Allah ya yi na halittar samman da ƙasan, ba wai yawan aikin ba ne ya sa Allah ya ɗauki kwana 4 yana halittar ƙasa. Allah da zai halicci sama, kai ma ka san sama ta fi ƙasa, sai Allah ya halitta a kwana 2. Dan Allah ya nuna maka ba wai yawan aikin ba ne ya sa Allah Ubangiji sai da ya yi kwana 2 ya halicci sama. Da ya halicci al'arshi sai ya halicce ta a kwana 1. Ita kuma al'arshi da sama da ƙasa da rana da wata da duk abin da ka sani, hatta kursi da Allah ya ce wasu a kursiyuhu samawati wal arda, kursiyunsa ya yalwaci sama da ƙasa. To hatta kursiyu a farfajiyan al'arshi bai shige ƙwayan kwabo a saka shi a daji mai girma ba. Wa kana arshuhu ala al-ma. Shi yasa aka ce Allah Ubangiji da ya halicci halittu, wasu sai suka ce Allah ya fara halittan kalamu ne, alƙalami. Haka hadisi ya tabbata. Allah da ya halicci alƙalami sai Allah ya ce ma alƙalami ka yi rubutu. Sai alƙalami ya ce me zan rubuta? Sai Allah ya ce ka rubuta abin da ya kasance da abin da zai kasance da abin da bai zo ba da abin da duka zai faru gaba ɗaya ka rubuta. A wani kaulin kuma aka ce ka rubutu, ya ce me za ka rubuta? Sai Allah ya ce ka rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadisin Jabir ibn Abdullahi na al-Imam al-Baihaqi kuma, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuntu nabiyyan wa adamu munjadilun fi dinatihi wa sa'ukhbirukum bi awwali amri ana da'awatu abi Ibrahim wa bisharatu akhi Isa. Ni ɗin nan annabin Allah ne tun Adamu munjadid yana cuɗanya a cikin taɓo, zan ba ku labarin farkon al'amari na. Annabi ya ce ni ne da'awatu abi Ibrahim, addu'an babana Ibrahim, ni ne bisharan ɗan uwana annabi Isa, ni ne hasken da mahaifiyana ta gani ya fito ya doki katangun Kisra da Rum. Na'am. To akwai hadisan da suka nuna annabi shine farkon halitta. Kuma cewa annabi shine farkon halitta wato ba yana nuna cewa jikin annabi aka fara halitta ba, a'a, Annabi Adamu shine farko idan dai a wannan jikin ne Annabi Adamu shine farko, amma a ruhaniya annabi shine farko. Kuma mun riga mun san cewa ruhaniya ita ce hakika, wannan jismaniya din wani abu ne wanda yake karewa. Domin idan aka cire ruhaniya, aka cire ruhin mutum, aka bar gangan jiki, gangan jikin ba yi da amfanin komai. Shi yasa wanda ya mutu da ka zo ka gan shi komansa yana nan, amma sai ka ce wane ya tafi, wane baya ne, bayan gashi kuma yana kwance. Me yake nunawa? Wannan wanda yake kwance din wani buhu ne da aka ajiye gold na ruhi a ciki. Shi mutum jauhar ne ainihinsa, jauhariyansa shine ruhaniyansa, ruhinsa. Sai Allah ya ɗauko wannan ruhin sai ya ajiye shi a cikin ƙasa ya ɓoye shi. Sai Allah ya ce yana son ka yi tahazibun nafsi, wannan ƙasan kar ta turbuɗar da ruhin ka ya zamanto Wato haskenta ya bushe. Wannan ruhin naka ka gina shi domin ya koma zuwa ga alwatanul asali, duniyansa na asali shine alamul malakuti, ya koma duniyansa na asali shine sama. Dan haka wato tsakaninmu da gangan jikinmu, gangan jikinmu ba shi ba ne mu. Wannan kamannin da kake ganinsa naka na yadda aka gina shi, wannan wani sura ne, kai dai tamkar a ce kwasfa ne da aka saka gyada a ciki, kwanso ko kwanso ake cewa ko da aka saka gyada, ko kwasfa da aka ajiye wani ma'adini a ciki, kamar aka ajiye lu'lu'u, ko kwalba da aka zuba turare. Kwalban da aka zuba turare ba kwalban ka saya ba, turaren ka saya. To shi mutum jauhar ne, ruhinsa shine aka ɓoye a gangan jiki. Don haka daga lokacin da ka kama bautan gangan jikinka, ka mance da ruhaniyanka, to shi kenan sai ka yi hasara mabayyani, sabila da wannan gangan jikin zai ƙare. Idan ya ƙare ba zai yi maka amfanin komai ba, wannan ruhin naka kuma ka turbiɗar da shi. Shine manzon Allah ya ce kullun nasi yagduna ko faba'i'u nafsahu aw mu'tiquha aw mubiquha. Mutane sukan wayi gari, akwai wanda yake sayar da kansa, akwai wanda yake yanta ta, akwai wanda yake turbuɗa ta. To idan ana maganan halittan halittu a farkon matsayi na ruhaniyansu na hakikaninsu, manzan Allah shine a farko, shine a farko. Dan kalamu ma da aka ce Allah ya fara halittan kalamu, kalamu kan ai kafin a halicci kalamu sai da Allah ya nufi a rubuta wani abu da kalamu. Dan a siyo bairo a kasuwa ba a nufin a rubuta wani abu. Duk wanda ka gan shi da littafi da bairo, to ya shirya cewa zai rubuta wani abu ne, zai ajiye wani abu ne. To wannan abin da zai rubuta din, ilimin da ya samu wanda zai rubuta din ya riga yi shi wannan halittan na kalami din da abin da za da lauhu din. An gane ko? To ashe alƙalamin an halicce ta ne domin ta rubuta Annabi Muhammad. Na haka annabi ne a farko, sai da aka shirya ta rubuta manzon Allah, sai ita kuma aka zo da ita. Muna nan kuma akan maganar al-Imam al-Busiri da yake fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalam, ko ilman lawhi wal qalam. Da duniya da kishiyanta duka yana cikin baiwanka ya Rasulullah. Kuma ilmin lawhul mahfuz da ilmin qalam gaba ɗaya suna cikin ilimin ka ya Rasulullah. Allah ya kara mana san manzon Allah. Akwai kuma hadisin Abu Huraira da ya ce akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama biyadi, manzon Allah ya kama hannu. Fa qala, sai ya ce khalaqallahu turbata yawm as-sabt. Allah ya halicci ƙasa ranar Asabar, ranar Lahadi, ranar Asabar, kai ranar Asabar. Wa khalaqa fiha al-jibala yawm al-ahad, ya halicci duwatsu ranar Lahadi. Wa khalaqa ash-shajara yawm al-ithnain, ya halicci bishiyoyi ranar Litinin. Wa khalaqa al-makruha yawm as-sulasa, ya halicci abin da rai baya so ranar Talata. Shi yasa wasu suke cewa ranar Talata rana ne nahisi ko. Wa khalaqa an-nura yawm al-arbi'a, ya halicci haske ranar Laraba. Shi yasa magabata suke umarni duk lokacin da zaka fara wani alkhairi ka fara shi ranar Laraba, sabila da yana cikin kwanaki masu haske masu albarka, wanda an ce ma manzon Allah ya ce ma min amrin budi a yawmul arbi'a illa wa qad tamma. Ba wani abin da zaka fara shi ranar Laraba sai wannan abin ya zo ya cika. Wa khalaqa wa bassa fiha ad-dawab yawm al-khamis, Allah ya watsa dabbobi a farfajiyan kasa ranar Alhamis. Wa khalaqa Adama yawm al-juma'a, Allah ya halicci Annabi Adam ranar Juma'a ba'da al-asr, bayan sallar la'asar, a ƙarshen sa'a na sa'ar ranar Juma'a. Shi yasa wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa mafi girman ranar ku shine ranar Juma'a. A wannan ranar Allah ya halicci Annabi Adam, a wannan ranar Allah Ubangiji ya ɗauki ransa, kuma a wannan ranar za a yi tashin alkiyama. Dan haka Juma'a ya zamanto ya tattaro dukkanin kwanakin nan na sati guda guda bakwai gaba ɗaya. Idan aka zo Juma'a kuma sai a tare. Shi yasa Allah ya saukar da sura masu kutum, suratul Juma'a. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay' zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Idan an kira sallah ran Juma'a, to ku bar komai ku je ku yi sallar Juma'a, ku bar kasuwanci.
Zalikum khairul lakum, shi yafi muku alkhairi, in kuntum ta'lamun, idan dai kun sani. Akwai kuma wani hadisin shi ma again na Abu Hurairah ne radiyallahu anhu da yake cewa inna fil juma'ati sa'atun la yuwafiquha ahadun yas'alu Allah fiha shay'an illa a'tahu Allah. A ranar juma'a akwai wani tayan wanda mutum ba zai roki Allah a wannan lokacin ba sai Allah ya bashi. Ma'ana ranar juma'a Allah ya keɓace wani lokaci na amsa addu'a a wannan ranar. In dai ka roki Allah a wannan lokacin to Allah zai amsa addu'anka. To Allah Ubangiji ya ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Allah shine abin bauta a sammai kuma Allah shine abin bauta a ƙasa. Dukkanin halittun Allah sun bi Allah. Menene wannan ayan ne wanda ƙarshen sai ke cewa qala laha walil ardi itiya taw'an wa karhan qalata ataina ta'i'i faqadahunna sab'a samawati ko fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha. Na'am, to wannan ayan dai a cikin sa Allah ya faɗi siyakin halittan wato ƙasa da halittan sama da yanda ya tura sako ma ƙasa da ya tura sako ma sama da sauransu, kowanne aka mushi wahayin al'amarin shi. An gane ko? Dan haka aka ce da Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbiha. Ko walahu aslama man fis samawati wa man fil ardi ko bau'an wa karhan. Wanda suke sama da ƙasa duk sun mika wuya ma Allah, ko wanda suke sama da ƙasa duk suna yin tasbihi ma Allah. Ma'ana kowane abu a yanda Allah ya halicce shi, Allah ya halicce shi yana yin tasbihi ma Allah. Sai dai zuciyan kangararren mutum a lokacin da magananka tasbihi yake yi, motsinka tasbihi yake yi, kwanciyanka da tsayuwanka tasbihi yake yi, kai kuma a lokaci guda zuciyanka ya ƙi ya sallama ma Allah subhanahu wataala, kuma yana tasbihi. Dabbobi da sammai da kasai da komai. Akwai ran da manzon Allah yana zaune ma ya ce aqatis sama wa hakka laha an ta'iqqa, sama ta yi ƙara, ya dace ta yi ƙara. Shi menene? Annabi ya ce babu gurin da da a sa yasu face sai mala'iku suna tasbihi ma Allah subhanahu wataala, suna tasbihi, suna tsarkake Allah, suna takbiri ma Allah subhanahu wataala. Saboda haka bautan da wani zai yi ma Allah ba zai ƙari Allah da komai ba, zai ƙari kansa ne. Saboda a sammai ba Allah ake bautawa, dabbobi a cikin jeji suna bautan Allah, tsuntsaye a cikin ruwa suna bautan Allah, bishiyoyi komai yana bautan Allah. To kai mutum kana tsammanin zaka taimaki Allah in ka bauta masa? Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'an, in ji Allah. Da na farkon ku da na ƙarshen ku kowa zai zama mai tsoron Allah. Allah ya ce ni ba za ku amfane ni da komai ba. Walau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika fi mulki shay. Idan da a ce dukan ku da ku zama mutanen banza ba zai rage ni da komai ba. Saboda haka Allah shine abin bauta a sama kuma Allah shine abin bauta a ƙasa. Ya'lamu sirrakum, Allah ya san abin da kuka koyi, wa jaharakum, da abin da kuka bayyana, ma'ana abin da yake na asirinku da abin da yake bayyananne duka Allah ya sani. Wa ya'lamu ma taksibun, kuma Allah Ubangiji ya san abin da kuke aikata. Na'am.
وما تاتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Wa ma ta'tihim min ayati, ba wata aya da za ta zo musu min ayati rabbihim, daga ayoyin ubangijinsu. Ba wani mu'jiza da da su gani da Allah zai ba wa manzan Allah illa kanu anha mu'ridin, sai sun kawar da kai, sun butulce, sun kiyarda. Ga ayoyi da yawa da Allah Ubangiji ya girmama manzan Allah da shi, amma ba abin da ya kara wa kafirai sai nisanta. Wai ha qaumin jafau nabiyyan bi ardin alifathu dibabuha wazzibab ko farajuhu minha wa awahu garun wa hamathu hamamatun warqa'u. Wasu irin mutane ne waɗannan, Sun fitar da Annabi Muhammadu daga garinsu, amma ga dabbobin garin duk sun san manzan Allah, in sun ga manzan Allah suna gaishe shi, amma ga ɗan mutum da hankalinsa. Eh, yaya za a yi ɗan mutum ya fitar da manzan Allah daga garin da aka aiki manzan Allah, amma ga kurciya ga gizo-gizo suna kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kogo yana taro manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Da su ga aya ido da ido, kaman aya na inshiqaqul qamar, tsagewan wata. Allah ya faɗi iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, alkiyama ya karatu, ga wata ya tsage. Na'am, amma wasu babu abin da ya kara musu sai mene? Sai kafirci. Ba abin da ya kara musu sai nisa, ba abin da ya kara musu sai rashin imani. Na'am, to imani jauhar ne da Allah idan ya shiryar da mutum zai shiryu. Karka ce ni ina ma a ce a zamanin manzon Allah na zo. Kar ka yi ɗan dana sanin dan baka ganka ka zo a zamanin manzon Allah ba. Na'am, a matsayinka na masoyi za ka yi buri, kamar yadda Shehu Ibrahim yake burace-burace ko yake faɗin cewa ina ma na zamo ni ne Abubakar Siddiq, ina ma na zamo ni ne Ja'far, ina ma na zamanto ni ne Hassan da Husaini, ina ma na zamo ni ne wani, ina ma na zamo ni ne wani. Ka gane? Ina ma na zamo aswakin manzon Allah, ina ma na zamo kasan gunda manzon Allah ya taka. Amma aslan wasu fa sun zo a zamanin manzon Allah amma ba su yi imani da manzon Allah din ba. Duk lokacin da suka ga aya daɗa makancewa suke yi, su daɗa kurmancewa, su ƙi su sadu da su bi Allah su bi manzon Allah. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Ba wata aya da za ta zo musu daga ayoyin Allah Ubangiji sai sun zama mu'ridin, masu kaucewa, masu juya baya dangane da abin da Allah Ubangiji ya yi musu umarni. Saboda haka shi shiriya na Allah ne, rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha. Shiriya na Allah ne, kuma ayoyin Allah haske ne. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama da waɗannan ayoyi din. To Allah ya ce waɗannan kafirai duk lokacin da suka ga aya juyawa suke su ki su yi biyayya ma Allah, kuma su ki su yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف ياتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fasawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Faqad kazzabu bil haqqi, haqiqa waɗannan mutane sun ƙaryata gaskiya. Gaskiya shine Allah da manzon Allah da Alƙur'ani, to sun ƙaryata. Lamma ja'ahum, lokacin da gaskiya ya zo musu. Fa sawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Da sannu labarin da suke yin izgili a kansa zai zo, da su ga wannan labarin ƙarara. Na'am, ma'ana alkiyama da suke karyatawa suke ce a iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'usuna aw aba'una al-awwalun, ko cewa da suke sun karyata alkiyama, to da su ga abun karara. Azaban da suke karyatawa suna cewa yanzu za a azabtar da mu, za su ga azaban karara, kuma Allah Ubangiji zai azabtar da su. Shine wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Faqad kazzabu bil haqq, sun karyata gaskiya lamma ja'ahum, lokacin da gaskiya ya zo musu daga gurin Allah. Fa sawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Da sannu labarin da suke yin izgili a kansa zai zo musu ga ido da ido su gani. Ma'ana ƙaryata alkiyama da suke yi, alkiyaman za ta tsaya. Ƙaryata kwanciyar kabari da suke yi, kwanciyar kabarin za su yi shi kuma Allah zai tambaye su. Ƙaryata hisabi da suke yi cewa babu wani wuta babu wani aljanna, duka Allah Ubangiji zai tsayar da su, kuma Allah Ubangiji zai tabbatar da wannan azaban da suke ƙaryatawa a kansu. A abin da ya shafi ɓangare na imani, akwai abin da ake ce musu Sam'iyyat, abubuwan da jin su aka yi a ɓangaren ilmul kalam, a ɓangaren tauhidi, an ji su amma ba a gan su ba, amma kuma wajibi ne a yi imani da su. Alkiyama mun ji labari ba mu gani ba, wajibi ne mu imani. Aljanna mun ji labari ba mu gani ba, wajibi ne mu imani. Wuta mun ji labari ba mu gani ba, wajibi ne mu imani. Tsayuwan alkiyama da hisabi da sauransu duka mun ji labari ne ba mu gani ba. Wannan su ake kiran su sam'iyyat a babun tauhid, abubuwan da aka ji su kuma ya zama dole a yi imani da su, kuma sai da imani da su musuluncin mutum dai tabbata. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Kaga duka a cikin waɗannan akwai sam'iyyat, abin da jinsu kai baka gansu ba. To amma an samu waɗanda suke auna addini da hankali, wanda suke mayar da hankali shine mai hukunci ma addini. To a nan aka samu malahida, aka samu zanadiqa, aka samu waɗanda suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata manzon Allah. A ƙarshe ma suka ce ma babu wani alkiyama, zaman duniya kawai zama ne na kasuwanci, in ka ji daɗi shikenan, in ka sha wahala shikenan, babu wani maganar tashin mutane da za. Kamar yadda aka samu a falasifa da hariyun, wanda suke ganin cewa kawai zamani shine komai, kawai ka mori lokacinka, ka mori zamaninka, babu wani maganar alkiyama. Da wasu daga cikin falasifa tabi'iyyun, wanda dukansu ko ba tabi'iyyun ba, ina tsammanin ilahiyun. Na saboda haka kada muna auna addini da hankali, mu ce addini shi zai yi hukunci, ma'ana hankali shi zai yi hukunci akan addini, sai mu fada a cikin ramin da ba za mu iya fitowa. Mu mayar da addini shine a gaba, imani yana baya, nassi wato hankali shi kuma shine na uku. Na farko addini, duk abin da Allah ya ce kawai shi kenan, ba na bukatan dole sai hankali na ya gane ko hankali na bai gane ba, na yarda. Na biyu imani, gaskatawa da yaƙini, shi yake bin wannan addinin. Na uku kuma hankali, hankalinka zai yi aiki ne shi ma domin ya yi hidima wajen ya ƙarfafi nassin, ba wai ya yi hidima domin ya gane nassin ko ya tantance nassin ba. To amma da dama akwai waɗanda suka zama mulhidai sabila da sun fada a ɓangaren almufakkirun, shi kuma hankali halittar Allah ne, yana da iyaka, akwai gurin da hankali ba zai wuce ba, ba zai gane ba, hankali sai dai ya tsaya, zuciya kuma ya zo ya shiga. Zuciya ma akwai gurin da idan ya je ba zai riska ba, sai dai idan Allah Ubangiji ya naɗe mu zuciyan hanya, sai zuciyan ya iso gurin da zai ga abubuwan da yake wato musu a kai lokacin da yake amfani da kwakwalwansa. Fa sawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, da sannu zai zo musu labaran nan wanda suke yin izgile a kansa. Idan an ce al'amba jam'i ne na naba, naba, naba'a yanba'u naba'un, amma yatasaalun anin naba'il azim, wani labari mai girma. Menene labari mai girma? Shine alqiyama, hisabi da sauransu. To fa sawfa ya'tihim, da sannu zai zo musu labari mai wanda suke karyatawa suke yin izgili a kansa. Na'am.
ألم يروا كما أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرننا آخرين.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم.
Ashe ba za su gani ba sau nawa muka halakar da wanda suke gabaninsu min ƙarni na al'umma. Ƙarni a nan wajen yana nufin al'umma, duk da cewa idan an ce ƙarni shine wato yana ɗaukan shekaru 60 ko shekaru 70 ko shekaru 80. A'a, akan ambaci ƙarni da shekara 100 ma, dan shine ma abin da aka fi haɗuwa a kai. Idan an ce ƙarni shine shekara 100, saboda akwai wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Abdullahi ibn Busr, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a ya ce zaka rayu shekara, zaka rayu ƙarni guda, zaka rayu ta ishu qarnan. Sai aka ga ya rayu shekara 100, sai aka gane ƙarni yana nufin shekara 100 ne. Daga shine hadisin manzon Allah ya ce khairun nasi qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Fiyayyen mutane su ne zamani na shekara 100 na zamani, summa allazina yalunahum, sai wanda suka biyo baya, summa allazina yalunahum, sai wanda suka biyo baya, summa allazina yalunahum, sai wanda suka biyo baya. Ana nufin sahabbai kenan da tabi'ai da tabi'u tabi'i. Na'am. To Allah ya ce awalam yarau ko alam yarau, ashe ba su ga kam ahalakna, nawa muka halakar min qarnin na al'umma wanda makannahum fil ardi, mun ba su dama a doron ƙasa, ma lam numakkin lakum, wanda ba mu ba ku irin wannan daman ba. To a nan kaga an samu iltifat, iltifat daga ghaiba zuwa khitaba. Kamar misali da Allah ya ce alam yarau kam ahlakna min qablihim, min qablihim, kaga nan gaiba ne. Sai kuma nan Allah ya ce malan numakkin lakum, kaga an dawo khitab. Yana cikin ɓangaren abin da ya shafi muhassanatul badi na maganganun Larabawa, iltifat, ma'ana iltifat daga gaiba zuwa khitab, daga khitab zuwa gaiba, daga takallum zuwa khitab, daga takallum zuwa gaiba. Wanda za mu ga kamar misali da Allah ya ce inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kaga a nan zaka ga akwai iltifat, iltifat daga takallum zuwa mene, zuwa wato zuwa khitab. Haka za mu ga ko a nan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zaka ga akwai irin wannan iltifat din ko da ire-iren su. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarn makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum, mun ba su dama a duniya, daman da ba mu ba ku irin wannan daman ba. Wa arsalna samaa alaihim midraran, mun saukar musu da arziki daga sama, mun saukar musu da ruwa daga sama, midraran yana zuba da yawa. Waja'alna al-anhar tajri min tahtihim, mun saka koramai suna gudana a ƙarƙashin gidajensu. Fa ahlaknahum bi zunubihim, amma da suka yi zunubai suka ƙetare iyaka, sai muka halakar da su saboda yawan zunubansu. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, muka tasar da wasu al'umma daban a bayansu. Kaga qarna nan kamar yadda na faɗa mana yana nufin al'umma ne. Ali ibn al-Husayn yana cewa aina al-qarnu ba'da al-qarni minhum, ma'ana ina al'umma bayan al'umma, min al-khulafa'i wa shimm al-khibar, ka'an lam yukhlaqu aw lam yakunu suwa asarihim ahlul khiyari ko wa hal shay'un yusanu adil bawari. Idan muka ɗauki me baiti biyar biyar. Na'am. To a nan Allah Ubangiji yana faɗa duk lokacin da al'umma suka haɗu suka yi challenging ɗin annabinsu akan annabinsu ya zo musu da wani abu na mu'jiza, sannan annabinsu ya zo musu da wannan abu, sai kuma suka ƙaryata wannan abu, to alƙawarin Allah Ubangiji ne zai saukar musu da azaba. Kamar mutanen Annabi Salihu da suka nemi a zo musu da taguwa, Da aka zo musu da taguwa sai suka mene? Sai suka kafirce. Sai Allah Ubangiji ya saukar musu da wani irin hadiri. Sun ga hadirin, sun tsammaci cewa wani ruwan sama ne zai zo musu. Suka ce haza aridun mumtiruna, wannan ai girgije ne, za mu samu ruwan sama ne. Allah ce bal huwa musta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la tara illa masakin. Allah sai ya saukar musu da azaba. Ga banu Isra'il, duk bala'in da suka shiga ciki, sun shiga wannan bala'in ne bayan sun tambayi a nuna musu wani dalili, an nuna musu, daga ƙarshe kuma sai suka kafirce da wannan dalilin. Sai Allah Ubangiji ya jefe su da wani bala'i, ya jefe su da wani kaskanci. To amma mu sani fa, mu muna cin arzikin manzon Allah. Duk kafirci da ta'addancin da aka yi a al'umman baya akwai shi a wannan al'umma ana yi, amma sai gashi Allah ya bar mu saboda manzon Allah. Muna cin arzikin manzon Allah. Lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umam. Wa'iz al-Baghdadi ya ce walau lahu uzibna, ba dan annabi ba da an mana azaba. Wa kam narkabun nahya, so nawa ana hana mu abu za mu ƙetare iyaka mu je mu aikata abu, amma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah Ubangiji ya ji kanmu. Wannan shine abin da Sayyidina Umar Ibn al-Khattab yake cewa bayan wafatin manzon Allah da ya dawo cikin nutsuwansa, sai ya tsaya yana ce ya Rasulullah, ya Rasulullah, kai ne wanda kake da kututture a masallacinka da kake dafa shi idan da yi khutba. Da aka maka mimbari sai ka bar taba wannan kututturen kana hawa kan mimbari. Ya Rasulullah, sai wannan kututture aka ji yana kuka a kanka saboda soyayya. Wallahi ya Rasulullahi, mu muka fi cancanta mu yi kuka a kan sonka. Ya Rasulallah, kai ne wanda ‘yan wuta suna wuta suna kuka suna ce ina ma a ce mun bi Allah mun bi manzan Allah. Ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana Rasul. Yace ya Rasulullahi, kai ne wanda aka jefe ka da duwatsu, aka ji maka ciwo, aka kai haƙorinka, aka fasa leɓenka, amma ya Rasulullahi sai ka yi addu'an tsira ga wannan al'umma. Sai da ka mana addu'an halaka da gaba ɗayanmu mun halaka ya Rasulullah. To irin waɗannan abin da al'ummanmu suke ciki a yanzu wanda zaka ga Allah Ubangiji ya sassauta ya ɗaga kafa, ba dan wani ba ne saboda Annabi Muhammad. Amma idan ba dan manzon Allah ba da tuntuni qudiyal amru allazi fihi tasaffiyan, da tuntuni an gama. Saboda dukkanin nau'o'in laifukan da ake aikatawa a wasu al'umma, mu ma a al'umman mu ana aikata waɗannan laifukan, amma saboda manzon Allah, Allah Ubangiji ya ji kanmu, Allah Ubangiji ya kauda kai gaba da laifukan mu. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Awalam yaro kam ahlakna min qablihim min qarni, ashe ba su ga sau nawa muka halakar da wato kafin su muka halakar da wasu al'umma wanda makkannahum mun ba su dama na rayuwa fil ardi a ƙasa, ma lam numakkin lakum, wanda ku ba mu ba ku irin wannan daman ba. Wa arsalna samaa alaihim midraran, mun saukar musu da ruwan sama da yawa yana zuba. Wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim, mun saukar da koramai yana gudana a ƙarƙashin gidajensu. Amma fa ahlaknahum bi zunubihim, muka halakar da su da zunubansu wanda suke aikatawa. Wa ansha'ana min ba'dihim qarnan akharin, a bayansu kuma muka halicci wasu ƙarni daban. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu ladan abin da muka yi daidai, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi. Ayi bayani akan sujudan qabli to manzon Allah. Allah ya yarda da mu, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya ba mu kowa abin da yake nema a duniya da lahira. Allah Ubangiji ka saka mu cikin yardaddun bayinka. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Allah ya kada fitinu da bala'o'i da musibu wanda ƙasar mu take ciki, matsalolin bandit da na rashin tsaro da muke fama da shi a jihohin Maiduguri da jihohin Sokoto da jihohin Zamfara da Niger da sauransu. Allah ya ɗauke mana, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya haɗa kan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Duk mai buƙata.
Bakonmu Malam Mubarak zai tafi gobe, to Allah ya mayar da shi lafiya, Allah ya mishi albarka, Allah ya saka mishi da alkhairi. Duk waɗanda suke sauraron mu daga nesa da kusa, Allah ya ba mu kowa abin da yake nema, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, Maulana Sheikh Tahir, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kiyaye mana shi, albarkan manzon Allah. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.